Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 29. Jamil ya ce mata babu matsala, sai kin dawo. Daga haka ta fito daga ɗakin da sauri don Hindu kiran ta kawai take akan sun shigo layinsu. Ta dai ce wa Nana ta kula da gidan sosai. Jamil sam bai kawo Nimra za ta gane fushi ya yi da ita ba, sai gashi tsabar bata ma damu da shi ba, Allah Allah take ta bar gidan. Miƙewa ya yi da doguwar rigar jikinsa ya fito falo don yunwa yake ji sosai. Ba kowa a falon, har ya nufi wajen dining sai kuma ya fasa ya hanyar ɗakin Nana don yanzu ita ce kawai ma a ransa. Ya ji daɗin damuwar da ta nuna a kansa jiya, ya san ba don Nimra na nan ba da tuni ta duba shi. A buɗe ya tarar da ɗakin nata, Jasim na kwance yana bacci. Ba kuma ta ɗakin, amma yana jin zubar ruwa a banɗakin. Ga kayanta nan a kan gado har da bra da pant a cikin irin waɗanda ya siya mata. Tsintar kansa ya yi da isa wajen katifar, ya ɗaga bra da pant ɗin ya hau ayyana yadda zai yi wa Nana kyau, ina ma zai iya ganinta da su. Sai ya cije leɓensa da ya tuna ta kusa zama mallakinsa, don yau sai ya koma wajen kawunsa akan maganar da Anty Amina akan lefen ya matsu a ɗaura aurensa da ita. Ajiyewa ya yi sai ya ji baya son fita, zai so ganinta. Tuna yadda suka kwashe rannan ya sa ya fasa jiran nata, a madadin ya bar ɗakin sai ya tsinci kansa da nufar ƙofar banɗakin cikin sanda. Yana zuwa ya sunkuya daidai wajen ramin mukullin, ya hau leƙa Nana da ta saka numfashinsa kusan ɗaukewa. Ya riƙe wandonsa da hannu biyu yana salati. Jamil rawa jikinsa ya kama yana ƙarewa Nana kallo da take wankanta hankalinta kwance. Wani irin azababben sha'awa ya ji ya tayar masa daidai da bai taɓa jin irinsa ba. Ciki-ciki ya ci gaba da salati jikinsa na ci gaba da rawa, hannunsa da ke rawa kawai ya kai don ya buɗe ƙofar banɗakin don gaba ɗaya hankalinsa nema yake ya bar jikinsa. Nana kawai yake so ya ji a jikinsa ko zai ji daɗi. Sai dai yana tura ƙofar ya ji an kulle daga ciki. Nana da fuskarta ke cike da kumfa ta cikin faɗuwar gaba da tsoro ta ɗaga murya tana, "Waye nan?" Runtse idonsa kawai ya yi yana tsiyayar da gumi don har lokacin jikinsa rawa yake, numfashinsa kawai yake fitarwa kamar mai ciwon asma. Nana da ta yi bala'in tsorata ta rarumo zaninta jikinta duk kumfa ta ƙara cewa, "Waye nan? Jasim?" Ta ce da ɗan ihu tana matsawa kusa da ƙofar, ta san dai ba kowa a ɗakin sai Jasim, Nimra kuma ta fita. Jamil da ƙyar ya rarrafa ya bar ɗakin yana danne abin da yake ji a zuciyarsa don idan har Nana ta buɗe ƙofar nan ba abin da zai hana shi haike mata. Wanda sam ba zai so haka ba, aurenta yake so ya yi. Dama da guntun sha'awarsa, don da ƙyar ya danne sha'awarsa ya rabu da Nimra ɗazu. Sai gashi kuma ya zo ya ga Nana da surarta ya yi matuƙar ɗaga masa hankali, ta cikin riga kawai yake ganin Nana, ashe ta wuce yadda yake tunani. Kan dining ya je ya kifa kansa yana jin mararsa na karta masa, ji yake kamar ya ci babu. Nana kawai yake hangowa yana hararo ta tare da shi. Saƙe-saƙe kawai yake a zuciyarsa yana jin dama yana da damar da zai je yau a ɗaura musu aure idan baya jin dan baya jin zai iya haƙuri ya ci gaba da jure ganin Nana. Wayarsa da ke kan dining ne ya fara ringing, inda ya ɗago da jajayen idonsa ya ɗauko wayar, har lokacin gumi kawai yake. Hajiyarsa ke kiransa yana dab da katsewa ya ɗaga can ƙasan murya. "Ya na ji muryarka haka, ba ka da lafiya ne?" "Hajiya, ba na ɗan jin daɗi amma na sha magani." Hajiya ta ce, "Allah ya sawwaƙe, dama kira na yi na ji yadda kuka yi da Nimra, ka kira ta akan ta dawo?" Jamil ya ce, "Eh, na kira ta Hajiya, har ta dawo gida ma da safe ta sake shiryawa ta tafi, wai biki suke a gidansu sai Lahadi za ta dawo." Hajiya ta ce, "Kuma ta san ba ka da lafiya?"
Jamil ya ce, "Eh, ta sani Hajiya, ita fa ko a jikinta wallahi ba abin da ya shafe ta, ba ma ta nuna ta min abu ba, ido kawai na zuba mata ina kallon ta. Wai ko ɗan haƙuri wallahi ba ta bani ba. Yanzu muna gari ɗaya, dan za ta je biki gidansu sai ta kwana har ta kai Lahadi. Anya yarinyar nan ta san ciwon kanta kuwa? To Hajiya, don Allah mai zai hana ni ƙara aure? Ni fa ba ta san darajata ba balle na ɗan cikinta. Ba ni da bambanci da wanda ba shi da mata. Wallahi ba ta san ci na ba, ba ta san sha na ba. Ba abin da ya shafe ta da ni, komai nake so sai dai na sa Nana ta min. Ina kuwa zan iya ci gaba da rayuwa da ita a haka?" Hajiya ta ce, "Ai kuwa ba zai yiwu ba. Har ga Allah ni dai banda ya kama ɗin ba zan so ƙarin auren nan ba. Na sha wahala a hannun marigayiya, shi ya sa nake tsoron na ga wani an masa kishiya. Ba irin nasihar da shawarar da ban ba wa wannan matar taka ba, amma tun da ta ƙi ji, wallahi ka yi aurenka." Jamil ya ce, "Shi kenan kawai Hajiya. Da zan samu Hajiya gobe da yake Asabar da an ɗaura mana auren nan da Nana. Don Allah daga baya sai ta tare. Na san ba su da ƙarfi, ni zan mata komai na gida." Gaggawan na mene Jamil? Ka ma yi bincike a kan ita Nanan? Ya kawai daga zuwa an yi maka tambaya kana zancen a ɗaura muku aure sai ka ce auren wasan yara ne. Jamil ya ce, "Wallahi Hajiya so nake kafin Nimra ta dawo a ɗaura auren nan, so nake ta shiga hankalinta." Hajiya Rabi'a ta ce, "A'a, ni dai ka bi komai a hankali. Kafin dai a ɗaura ɗin ni gani nake ya kamata ka faɗa mata. Idan aka fara ɗaurawa kafin ta sani za ta fi jin ciwo gaskiya." "Ai na fi so ta ji ciwon Hajiya, don ni ma haka na ji ciwon da ta fifita aikinta a kaina. Ai duk abin da ma zan yi wallahi ita ce ta jawo wa kanta." To ni dai nawa addu'a ne Allah ya tabbatar da alheri ya kau da fitina. Na kira Nana na ce su dawo nan ita da Jasim ɗin, idan ka ga ba za ka iya kwana kai kaɗai ba kai ma sai ka dawo gida. To shi kenan Hajiya, zan kawo su anjima idan zan fita. Daga haka suka yi sallama a daidai lokacin da Nana ta fito cikin shigar doguwar riga har da ɗan kwalliya ta yi don ta san Nimra ba ta san wai so take ita ma ta ɗan matso kyanta don Nimra ta matuƙar girgiza ta. Duk ta ɗauka Jasim ne ya murɗe ƙofar banɗakin, duk da gani take kamar hannunsa bai kai tsayin da zai murza ƙofar ba, amma sam bata kawo Jamil ba ne ba, don ta san yana ɗakinsa, ta san ba shi da lafiya. Allah Allah take Nimra ta ba da baya ta je ta duba Jamil jiya da ta shiga damuwa sosai da ta ga ya shigo gidan cikin damuwa. Hango shi da ta yi a kan dining ya sa ta saurin nufar wajensa. Jamil kuwa rufe idonsa kawai ya yi da ya ji motsinta, zuciyarsa sai bugu take tana masa saƙe-saƙe a kan ya aza ta a kafaɗarsa ya kai ta ɗakinsa ya samu nutsuwa da ita ya ba ta haƙuri. Ɗaya zuciyar nasa kuwa na ta hana shi don a yadda ya ganta ɗazu kawai yake manne a kansa. Ko da ta kira sunansa cikin sanyin murya da ƙamshin turarenta da ya daki hancinsa, sai da ya harba da ƙarfi ya buɗe idonsa a hankali. "Abu Jasim, ya jikin naka?" Bai iya magana ba, bakinta kawai yake kallo da ta shafa wa jan-baki sai ƙyalli yake yana jin kamar ya jawo ta. Inda ita kuma ta ɗan ja da baya cikin ɗan faɗuwar gaba yadda ya zuba mata ido idonsa jajir. "Sannu, jikin ne?" Ta ƙara ɗan jefa masa tambayar. Jamil kuwa da ya damƙe hannunsa da ke ta son jawo ta ya ce, "Jikina da sauƙi Nana. Koma ciki ki saka hijabi ki shirya Jasim ku zo mu tafi gidan Hajiya." Ya ce cikin dauriya yana cije leɓensa saboda abin da yake ji, don ji yake kamar ya afka mata kawai ya huta.
Nana kuwa da saurinta ta juya ta nufi ɗakinta jikinta na ɗan rawa don tsoronsa ta ji ya rufe ta, don ya canja gaba ɗaya kamar ba shi ba. Tana dab da isa bakin ƙofar ɗakin ta ji an damƙe ta ta baya da ƙarfi. Cikin azabar tsoro ta saki ihu don da ƙamshin turarensa ta gane shi ne ya biyo bayanta. "Nana, ki taimaka min, zan mutu." Jamil ya ce cikin rawar murya da fitar hayyaci, don tana juyawa ya ga kamar da gangan take juya bayanta, inda ya ji ba ma zai iya jurewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamil, fyaɗe za ka min? Nana ta ce cikin ihu saboda sosai ya rikice mata, hannunsa cikin ƙirjinta ga jikinsa da take ji a bayanta. Cewa kawai yake, "Ki taimaka min Nana, ba fyaɗe zan miki ba. Na san kina tausayina, kafin na kai ku wajen Hajiya ki bari na ɗan samu nutsuwa don Allah. Nimra ba ta nan, sai Lahadi za ta dawo." Na taimaka maka da me Jamil? Cutata kawai kake so ka yi? Don Allah ka rufa min asiri, kar ka keta mini haddi, don Allah Jamil ka bari. Ta ce cikin ihun kuka da tsoro don Jamil riƙon da ya mata ba na wasa ba ne ba. Ƙoƙarin ma kwantar da ita yake, duk inda ta so ƙwace kanta sai ta kasa har sai da suka zube a ƙasa. Cikin ihun kuka da magiya da ta ga yadda yake ta ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta yana ta taimaka masa, ta ce, "Jamil, dama ba so na kake ba, sha'awata kake. Yanzu fyaɗe za ka min? Don Allah kar ka min haka, don Allah na roƙe ka, ka bari idan da gaske kake a ɗaura mana aure tukunna, don Allah." Nana ta ce tana ta ƙoƙarin hana shi raba ta da rigar jikin nata, jikinsa rawa kawai yake, ba ta jin duk magiyar da take masa yana ji. "Nana, ki taimaka min," kawai yake furtawa. Faɗar tashin hankalin da ta shiga ɓata baki ne don duk da ta yi 20 da wani abu tana da bala'in tsoro. Ta taso da tsoron ma a taɓa jikinta don ko auren wani zubin takan hararo ta yadda za ta iya sakin jiki da namiji. Ihu ta saka ta haɗe ƙafarta da ƙarfi da ta ga yana ƙoƙarin shigar da hannunsa jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, ki zo ki taimaka min, za a min fyaɗe. Jamil tun da ya yi tozali da cinyoyinta hankalinsa ya ƙara tashi, sam ba jin magiyar Nana yake ba, kawai abin da yake so bai wuce ya samu nutsuwa ba. Sam hankalinsa ya gushe, tunaninsa ya tsaya cak, balle ya gane abin da yake shirin aikatawa. "Jasim, Jasim, ka fito ka taimaka min, babanka zai min fyaɗe." Abin da ya dira kunnensa kenan da ya ɗan sa shi dawowa hankalinsa. Cikin ƙiftawar ido ya ɗaga Nana da ya yi nasarar cafke rigarta ta sama, ta ƙasa kuma ya ɗage shi. "Antina!" Muryar Jasim da motsin buɗe ƙofar ya sa shi ɗaga tan. Nana kuwa ta miƙe da bala'in gudu ta shige ɗakin da gudu har tana bangaje Jasim da ke bakin ƙofa a tsaye, da alama bai gane ma mai ke faruwa ba. Jamil zubewa ya yi a ƙasa flat ya dafe kansa da hannu biyu, ƙirjinsa kamar ya faɗo saboda tsoron da ya shige shi da ya gano abin da yake shirin aikatawa. A hankali ya kalli Jasim da ke tsaye har lokacin yana kallonsa. Na gode Jasim da ka fito ka hana ni aikata abin da zan zo ina nadamarsa daga baya. Na gode ɗana, mai yake shirin faruwa da ni haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kukan Nana kawai yake jiyowa daga ɗakin, sai ya ji ya rasa mai ke masa daɗi. Ya runtse idonsa yana, "Nimra, duk ke kika jefa ni a cikin wannan halin. Yanzu da Jasim bai fito ba da yanzu kin sa na cuci 'yar mutane. Wallahi ke ba mace ta gari ba ce ba Nimra." Ya yi ta magana shi kaɗai sai da ya daina jiyo kukan Nana kafin ya iya miƙewa ya nufi bakin ƙofar ɗakin nata. Sosai yake jin wani azabar kunya da nauyinta. Yanzu za ta ɗauka shi ɗin ɗan iska ne, jikinta yake so. Bai san mai ya kai shi leƙa ta har ya zo ya kasa danne zuciyarsa ba. Godiya kawai yake yi wa Allah da bai kai ga cimma burinsa a kanta ba. Nana, don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Wallahi ban san mai ya hau kaina ba.
Amma wallahi ba ni da niyyar cutar da ke. Don Allah ki yi haƙuri, na yi alƙawari ba zan sake taɓa.